أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a koda yaushe. Sannan muna roƙonku, idan wannan ne zuwanku na farko, yana da kyau ku danna muna subscribe domin samun wasu manyan sirrika idan mun ɗora. To alhamdulillahi, wannan sirri da muka kawo muku sirri ne na samun daidaituwa tsakanin mata da miji, ko kuma tsakanin mutum da wato budurwarsa. Amma dai ya fi ƙarfi akan mata da miji. To abin da ake yi, ana buƙatar wato a samu zuciyar alhuda-huda. Zuciyar alhuda-huda, wasu su ce kahuhu. To shine ake samun zuciyar shi. Idan an same ta, za a samu a shanya ta ta bushe. Idan ta bushe, shikenan sai a zo a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk guda ɗaya za a tofa a jikin wannan zuciya ta kahuhu. Duk guda ɗaya za a tofa, duk guda ɗaya za a tofa, har sai an yi ƙafa 22. To idan an gama karanta wannan la haula 22 a jikin ita zuciyar, shikenan sai a dake ta. Don kuma kafin a yi karatun aka daka, to shi ma ya yi. Yawwa, idan an dake, to shikenan sai a samu duk sanda za a ɗan yi abinci ko kuma idan an yi wani abu dai wanda za a ba wanda ake so ɗin nan, to sai a yi wannan abincin. Amma abin da ake so ku ci tare. Da kai da wanda kake so, to ku ci tare. In matarka ne, ku ci tare. In budurwarka ce, ku ci tare. To shi yasa na ce dama ya fi ƙarfi a kan mata. Saboda budurwarka ba a yi aure ba, ba za ku zo ku ce za ku ci abinci tare ba. To amma in matarka ce, kana da ikon da za ka ci abinci tare da ita. To haka ake wannan aiki. Idan an yi haka, a yau a yi misali, gobe a yi, a kwana 7. Ita zuciyar in ana so a samu kamar guda uku ne. Shine sai a haɗe su gaba ɗaya sai a yi wannan tofi. To haka ake in sha Allahu. Allah zai haɗa kanku kuma duk wasu matsaloli Allah zai kautar da su. In sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya jagoranci dukkanin lamuranmu. Allah ya biya dukkanin buƙatunmu. Allah ya riƙo da hannayenmu. Allah ka sada mu da alkhairanka fi duniya wal akhirati. Alhamdulillah, muna godiya.